Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kullu nafsin za'iqatul maut. Allah sarki malam, lokaci yayi, shikenan fa. Jama'a, yanzu muke waya da matar malam na ta'ala. Wallahi ya rasu, bawan Allah, wallahi ya rasu, wallahi tallahi.
Ɗaya daga cikin jaruman masana'antar Kannywood, wato Malam na Ta'ala, yanzu haka ya rasu. Rahotanni sun tabbatar da cewar Malam na Ta'ala ya rasu a wannan rana.
God damn, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu yanzu nan daga majiya mai ƙarfi dai, majiya mai ƙarfi na ji cewar tabbacin cewar, na ga wasu nan fara posting, amma na ji tabbacin cewar Allah ya karɓi rayuwar Malam na Ta'ala.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kullu nafsin za'iqatul maut. Allah sarki malam, lokaci yayi, shikenan fa. Jama'a, yanzu muke waya da matar malam na ta'ala. Wallahi ya rasu, bawan Allah, wallahi ya rasu, wallahi tallahi. Kuma babban abun ni ba kai, wallahi ban san yana Maiduguri an kawo shi Kwastin ba wallahi. Da yake dama normally yana idan aka kawo shi aka ɗan yi mar allurori, aka yi wannan treatment ɗin kwana 4 5, sai a mai da shi. Kun fahimta ai jama'a? To wannan karan ashe sun kai sati ko fiye da sati. Yanzu ne matar shi take faɗa min wallahi, saboda ana ta kira na a waya cewa nake ƙarya ne tun ɗazu. Da na ji irin kiraye-kirayen yayi yawa, sai na kira wayarta. Da na kira bata ɗaga wayar shi, sorry, wayarsa bata ɗaga ba, ɗaga ba. Yanzu da na kira sai ta ɗaga, tana kuka. Ta ce, "Bana, kana ina?" Na ce, "Da gaske ne?" Ta ce, "Da gaske ne bana, muna Kwastin." Wallahi tallahi, kun ga rayuwa ko? Shikenan fa, duk waɗannan abubuwan fa shikenan. Yanzu a haka muke ta dagewa a duniyar nan, a haka muke dagewa a wannan duniyar, har muke cin zarafin wani, har muke ƙarya ko mu yi sharri ko mu yi ƙage akan abin da ba mu sani ba. Jama'a, dan Allah dan Annabi mu taya malam da addu'a. Wallahi kun ga yanzu na ma ajiye mota ta, yanzu zan fita zan je teaching hospital din. Allah ya ji kan malam, Allah ya sa ya huta, bawan Allah. Ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ɗaya daga cikin jaruman masana'antar Kannywood, wato Malam na Ta'ala, yanzu haka ya rasu. Rahotanni sun tabbatar da cewar Malam na Ta'ala ya rasu a wannan rana, inda guda daga cikin jerin marubuta fina-finan da yake fitowa da ake shiryawa, wato Fauziya D. Suleiman, ta tabbatar da haka da wallafawa a shafinta kamar yadda idan ku yake gane muku, tare da tura saƙon ta'aziyarta da addu'ar Allah ya gafarta masa. Da tuni da yawa daga cikin jaruman a masana'antar Kannywood suka fara tura nasu saƙon ta'aziyar mabambanta kamar yadda idan ku yake gane muku. Labarin rasuwar tasa da Fauziya ta wallafa a wannan dare na ranar Lahadi 2 ga watan 11 na shekarar 2025 ya jefa al'umma da dama cikin alhini, musamman ma mambobin masana'antar ta Kannywood. Ma'ana Ta'ala ɗaya ne daga cikin jerin tsofaffi da suka shafe shekaru a masana'antar Kannywood suna gudanar da ayyukansu, wanda larura ta same shi a watannin baya da suka gabata har ta kai matakin da sai da ya fito tare da neman tallafin al'umma, wanda daga bisani kuma shugaban Nijar, wato Abdulrahman Tchiani, ya tallafa masa da gudunmawa har ya sake fitowa tare da tabbatar masa da ya samu lafiya da kuma aike mai da saƙon godiya. Wanda yanzu kuma cikin wannan dare na ranar Lahadi 2 ga watan 11 na shekarar 2025 rahotanni suka tabbatar da rasuwarsa. Tuni dai ake ci gaba da fatan Allah ya ji kansa da rahama, ya sa aljanna makoma. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.
God damn, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu yanzu nan daga majiya mai ƙarfi dai, majiya mai ƙarfi na ji cewar tabbacin cewar, na ga wasu nan fara posting, amma na ji tabbacin cewar Allah ya karɓi rayuwar Malam na Ta'ala. To Allah ya ji kansa, Allah ya ji kansa, mu kuma Allah ya kyautata namu zuwan, Allah ya kyautata namu zuwan. Malam na Ta'ala has become a legend. Wani babban actor ne a cikin fim ɗin Daɗin Kowa, wanda yake taka rawar da duk wani magidanci yana alfahari da acting ɗin Malam na Ta'ala. Malam na Ta'ala was a legend in Kannywood industry gabaki ɗaya, so ba za mu taɓa mantawa da Malam na Ta'ala ba. Allah ya ji kansa da rahama, Allah ya sa ya huta, Allah ya sa can ya fi masa nan duk gidan duniya. Allah ya ji kan musulmi gabaki ɗaya, Allah ya ji kaina ni kaina gabaki ɗaya. Ni ma kuma Allah ya ji kan babata, Allah ya ji kan babana, Allah ya ji kan Alhaji Lawan, Allah ya ji kan Ummita, wata karamar kanwan mu, Allah ya ji kan ma shugaban ƙasar Nijar, wato Abdulrahman Tchiani, yayi iya ƙoƙarin sa, yayi iya ƙoƙarin sa da kuɗi da time ɗinsa da komai.
To Allah dai ya karɓa abinsa, Allah ya masa rahama. Mu Abdulrahman Tchiani kuma mai girma shugaban ƙasa.
To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda ake ta zuwa launching, to Lilin Baba ya zo mun rufe shago. Ya bugowa ya ce, "My sister, kina ina?" Na ce mishi, "To ai gani mun riga mun rufe shago, muna gida." Turarurruka fa? Na ce ai muna da su a gida. To a taƙaice dai Lilin Baba ya zo ya yi mana launching ɗin kaya na 3 miliyan a gida. Ya sai turarurruka, ya sai na rif, ya sai na surrati, ya kuma sai turaren mu wanda yake ba surrati ba ne ba, designers ne, shi ma ya siya. Sannan ya siya kayan maza. Ya dai haɗa dai cinikin da ya mana, gaskiya ciniki ne mana kamar na 1,100,500. Ya ce to wannan launching ɗin shi ma ya yi shi a miliyan 3. To gaskiya Lilin Baba, mun gode ƙwarai yanda ka zo ka siya kayan mu kuma ka tallafa, kai ma ka ba da taka gudunmawa. Ga kuma turarukan wuta da ya ce a haɗa wa matarsa, kowace mace a haɗa mata na 750,000. Shi ya kama miliyan 1.5. Bai fita daga gidan nan ba sai da ya min transfer, ya tura min kuɗi. Goben Allah ya kai mu, idan na je shago zan yi packaging ɗin kayan matansa da ya sai musu, shi ma zan ɗora muku kuma ku gani. Lilin Baba, muna godiya. Allah ya taimaki sarki mai malau. Yauwa, mai zamani, ka nuna mana zamani kuma ka baza mana capacity. Jama'a, ku kalli diamond a hannun Lilin Baba, ku kalli diamond, diamond iya diamond, ku kalli wuyan Lilin Baba. Kai, Lilin Baba duniya ne, yana tafiya da dukiya a jikinsa. Allah ya tsare ya kare mana kai.
Amfanin da na yawa wannan yaron yanzu shi Oji Abba ya fi amfanin da Mr. Easy ɗin ya hau sound ɗinsa.
Wallahi G Fresh, ƙarya kake yi. Wannan hasada ce kawai, ba wani abu ba. Wannan hasada ce kawai ta fito fili. Kawai ba ka son yaron nan, kawai ka fito ka gaya mutane ba ka son sa. Hasada ce kawai wannan. Duk wani mutumin da zai yi trending a arewa, wallahi sai kai bidiyo a kansa. Duk wanda zai yi trending sai kai bidiyo, sai kai magana a kansa. To kai me kake yi kenan? Ba neman trending kake yi ba? Sha sha sha, ka zo ka gaya mutane na kaule da ba'adi. Ka je ka gama suki burutsinka na waƙa, ka ga baka je ko ina ba, ka aje ka dawo wani shirme. Kai ba content creator ba, kai ba influencer ba, kai ba streamer ba, gaba ɗaya wai kai baka da alƙibla ne. Kawai sai mutum ya trending ka zo ka kafe shi, kai magana a kansa, kana neman trending a kansa. To yanzu sai ka sha guba ka mutu. Yanzu shi Mr. Eazi ya ce ya zo zai ɗora masa bass a wannan waƙar tasa, kuma waƙar nan na gaba ka da wani abinci a cikin ta. To ka haƙura mana, ana dole ne dan Allah? Kawai sai mutum ya trending ka zo ka kafe shi, ka dinga magana a kansa, ko saboda kai ma kada kai deform. Me haka wai dan Allah? Dan Allah ka yana mutane hasada. Wannan hasada ce kyau kake ma yara. Ba tun yanzu ina ganin bidiyoyinka, duk wanda ya trending sai kai bidiyo a kansa. Dan Allah ka yana mutane hasada. Kaf arewa yanzu wacce waƙa ya ce ta tafi international wanda har 'yan kuɗin suka hawa da suka yi amfani da ita, idan ban da waƙa Sarkin Waƙa da kuma waƙar Oji Abba? Da Allah ka gyara ɗinka, ka zama mai son mutane, ka yana mutane hasada. Dan Allah, yana mutane hasada, ba hali na gari ba ne wannan.
A jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Wannan dai ba bakon fuska ba ne a gare ku. A babban yaya kenan bana. To a cikin kwana 2 ne kun ga san abin da ke faruwa tare da shi da antin Aisha Mera, kuma yan gari guda ɗaya. A gaskiya ba ma jin daɗin abin da ke faruwa, amma gaskiya insha Allah komai ya zo ƙarshe. Ka san tsakanin harce da haƙori ma ana samun tuntuɓe, ba ko babban yaya? Yauwa, to za ku ji ƙarin bayani bakin shi insha Allah, da masu cewa irin a irin masu cece ku ce dai saboda a yi faɗa na wannan, insha Allah kuma ya wuce. Babban yaya, yana ɗan jinka.
To a jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da wannan lokaci. Wannan bawan Allah Ali Tallafi kanina ne kuma abokina ne.
Sosai ma.
Kuma yana wannan magana ya wakilci duk wani wanda yake cikin Maiduguri.
Wallahi duk na wakilce su insha Allah.
Duk wanda ba shi da mafaɗi, to gaskiya da sauransa.
Na haka.
So magana dai an yamutsa hazo, an yi abubuwa dai sun riga da sun faru. Kuma da Allah jama'a masoyana, kai duk wani wanda ya ji bai ji daɗin wannan abu da ya faru ba, ba za a yi tone-tone ba. Kawai duk wanda ya ji bai ji daɗi ba, da Allah ya yi haƙuri, muna mai ba da haƙuri.
Yayi haƙuri.
Kuma insha Allah magana ta riga da ta ƙare insha Allah.
Magana ta riga ta wuce. Wannan maganar da Aisha Umar ta ce ya janye, ya janye shi. Ko ba ga
Fa magana ai ta riga da ta ƙare.
Komai ya riga ya wuce insha Allah.
Ba Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Sai na ɗan yi karaktan daban ne.
A kaɗan yi kaɗan.
A san mutane ɗauka na suke irin mugu ɗin nan irin.
Ai man zaka tsoron ka nake.
A ya
Allah ya ba. To jama'a, gaskiya muna godiya sosai a antinmu Aisha Umera, ki yi haƙuri, Ubangiji Allah ya sa komai ya riga ya wuce, muna godiya sosai.
Oh, kai antinka ce ko?
Antina ce mana.
Oh, to ni ƙanwata ce.
Yawwa, to yayi kyau.
Ni ƙanwata ce.
To muna godiya sosai.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. To da farko dai kafin ce komai, ina yi wa masoyana na faɗin duniya da mutanen da suka yi min addu'a da iyayena da kakanni da wanda ban sani ba ma, wani ma masoyina ya yi wa masoyina addu'a, da kira da message da WhatsApp da DM, da masoyana wanda na sani da wanda ban sani ba, da ma wanda bai sani ba ma sai da wannan kesin ya faru sannan ya sani. Na gode, ina ƙara muku godiya, ina ƙara muku godiya. Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Na ji daɗi, na ga addu'a iya ƙarshen ƙauna. Ni dai Khadija mai numfashi na gama ganin shi, na gani, alhamdulillah. Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Sannan godiya ta ta musamman ga abokanan sana'ata, a ciki akwai iyayena, akwai yayyena, sannan kuma akwai ƙawayena. Abokanan sana'ata yan Kannywood, na ga addu'a, na ga soyayya, na ga ƙauna, na ga halacci. An nuna min cewar ni ya ce a cikin wannan masana'antar, duk da duk wanda iya ce yayi don Allah, amma yaban gwani ya zama dole. Akwai ranar da dole ni ma za a min, dole zan fito in faɗa. To an yi an kuma yi, an yi an kuma yi, amma a wannan kes ɗin an jajirce mini, an jajirce min. Ban ce ba a yi min faɗa ba, an yi min faɗa, an yi min faɗa sosai, amma sai abin ya tafi ta wani siga daban, abin ya rikice. An zo an kama ni, tabbas haka ne. Akan kuma kamar da aka min ba akan faɗan da muka yi da Marwat ba ne ba. An zo an yi attacking ɗin shi wanda aka ji voice ɗina yana yawo. Na faɗo sunan shi, na faɗo sunan ita wacce muke faɗa da ita, sannan na faɗo sunana na saka, kuma abin yayi yawo, babu wanda bai ji ba. Ba akan shi ni ya kama ni ba, ya kama ni ne akan an zo an yi attacking ɗin shi, za a kashe shi. Wanda shi da ya kai station ɗin aka ce wa yake zargi, ya ce ni yake zargi akan ciwon zan kashe shi. Ya kawo nan Kano, Allah ya saka da 'yan sandan Kano da na Lagos gabaki ɗaya. Ubangiji, na ga soyayya, ba a dake ni ba, ba a zage ni ba, ba a tsangwame ni ba. An bani abinci mai kyau, an kuma bani shawarwari. Sun yi ƙoƙari gabaki ɗaya. Gidan jaridu, ina godiya, na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Ni ba wacce muke faɗa da ita bace ta kama ni. Shi yake zargin an zo an yi attacking din shi za a kashe shi, ita kuma ni yake zargi. Kuma muka je gaskiya ta halinta, da taimakon Allah da addu'an iyaye da addu'an ku da taimakon 'yan sandan Kano da na Lagos, suka aka Allah ya taimaka aka fito da ni, kuma aka wanke ni akan cewar babu wannan tsakanina da shi. Saboda babu ma wannan tsakanina da shi, saboda ko da voice ɗina ya fita, da ya fita ba a ji na kama sunan shi na ce zan yi kaza ba. An dai ji cewar na kama sunan shi na zage shi, kuma har na yi kirarin zan kira shi a waya, to ban kira shi ba. Hasali ma shi ya biyo da kansa ya ce mini ya gode da zagin da ya min. Muka yi magana da shi ta WhatsApp, muka sasanta. Kawai sai na ji wannan abu. Kuma ba laifi ba ne ba wai dan yana zargi wai a ɗauko wanda ake zargi a ce za a tuhume shi akan abin da ake zargin shi. Tuhuma dole ne inda har ana zargi akan ka. Alhamdulillah, na je Allah ya wanke ni. Babu komai, ba komai. Ba wannan magana tsakanina da koma wane ne wanda ni ba da shi nake faɗa ba. Sai shi ya ɗau mataki ta wannan ɓangaren. To na gode, babu abin da zan ce. Sannan da Allah da Annabi, masu posting kaza kaza waye, faɗa ya ƙare da izinin Allah. Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Faɗa ni da ita ya ƙare, babu. Yau ko kafe na aka ce ta yi ta zage ni, ba zan kula ta ba. Saboda menene? Iya haka, iya irin wannan soyayyar da na gani, alhamdulillah, tun kafin ma a kama ni, tun da voice ɗin yake yawo, nake ganin soyayyar da ake mini. Uwa uba, lokacin da aka ce yau an kama ni, bana cikin gari. An zo an ɗauke ni, an tafi da ni, ina matsayin mace misali. Duk da ni abin da yasa ne magana, wanda ya san dalili ya sani, wanda bai sani ba an rufe magana, ba sai an sani ba. An taɓo ni, dan an taɓo ni ba laifi ba ne ba, amma taɓawar ta yi muni, shi yasa na fito ne magana. Ina sanar sa sunana da sunan ta da sunan shi. Saboda menene? Babu tsoro a ciki. To alhamdulillah, ina cikin ƙoshin lafiya, ba duka, babu zagi. Hasali ma 'yan sandan su suke ɗaukan kuɗi da kansu su bani, su ce in siya abinci da kuma abin da nake so. Babu tsangwama, babu duka. Ana bani waya in yi waya da mahaifiyata. Ko ban yi waya da ita ba, ana cewa mahaifiyarki mun yi waya da ita. Ɗaya biyu, minti ɗaya biyu, ɗan sanda ya zo ya duba ni, ya duba lafiyata. To me zan ce da Allah sai godiya. Na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Nagode abokan aiki na na Kannywood, maza da mata, nagode, Allah ya saka da alkhairi. Na ga tsantsar so da ƙauna. Ubangiji Allah ya kawo ranar da ni ma zan yi ramuwa ko da ta addu'a ne. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya tsare ni. Kuma insha Allah, dan Allah mutane ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Insha Allah irin haka ba za ta ƙara faruwa ba. Insha Allah irin haka ba zai ƙara faruwa ba. Da izinin Allah. Nagode sosai da shaidan da na samu. Allah ya saka da alkhairi, nagode. Godiya kuma ta musamman ga family ɗina. Nagode sosai.
Amfanin da na yawa wannan yaron yanzu, shi Oji Abba, ya fi amfanin da Mr. Eazi ɗin ya hau sound ɗinsa.
Wallahi G Fresh, ƙarya kake yi. Wannan hasada ce kawai, ba wani abu ba. Wannan hasada ce kawai ta fito fili. Kawai ba ka son yaron nan. Kawai ka fito ka gaya mutane ba ka son sa. Hasada ce kawai wannan. Duk wani mutumin da zai yi trending a arewa, wallahi sai kai bidiyo a kansa. Duk wanda zai yi trending sai kai bidiyo, sai kai magana a kansa. To kai me kake yi kenan? Ba neman trending kake yi ba? Sha sha sha, ka zo ka gaya mutane na kaule da ba'adi. Ka je ka gama suki burutsin ka na waƙa, ka ga baka je ko ina ba, ka aje ka dawo wani shirme. Kai ba content creator ba, kai ba influencer ba, kai ba streamer ba. Gaba ɗaya wai kai baka da alƙibla ne, kawai sai mutum ya trending ka zo ka kafe shi, kai magana a kansa, kana neman trending a kansa. To yanzu sai ka sha guba ka mutu. Yanzu shi Mr. Eazi ya ce ya zo zai ɗora masa bass a wannan waƙar tasa. Kuma waƙar nan na ga baka da wani abinci a cikin ta. To ka haƙura mana, ana dole ne dan Allah? Kawai sai mutum ya trending ka zo ka kafe shi, ka dinga magana a kansa, ko saboda kai ma kada kai deform. Me haka wai dan Allah? Dan Allah ka yana mutane hasada. Wannan hasada ce kyau kake ma yara. Ba tun yanzu ina ganin bidiyoyinka, duk wanda ya trending sai kai bidiyo a kansa. Dan Allah ka yana mutane hasada. Kaf arewa yanzu wacce waƙa ya ce ta tafi international wanda har 'yan kuɗin suka hawa da suka yi amfani da ita, idan ban da waƙa Sarkin Waƙa da kuma waƙar Oji Abba? Da Allah ka gyara ɗinka, ka zama mai son mutane, ka yana mutane hasada. Dan Allah, yana mutane hasada, ba hali na gari ba ne wannan.